Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ta je ba, kuma za ta faɗa wa baba ƙarin auren, ta san bai sani ba. Ai kuwa ya ɓata rai ya ce, "Au saboda zan yi aure shi ne za ki je ki kai ƙarata kenan? Idan kika yi haƙuri ma, ai zan sanar masa tunda zan kai masa katin gayyata." Ta ce, "Ni ba ƙarar ka zan kai ba, kawai dai zan faɗa masa ne wai ko da nasihar da zai mini." Ya ce, "Wace nasiha kike nema bayan wacce kike yi wa kanki? Tunda muke da ke ban taɓa baki umarni kin ƙi ba kafin na aure. Ba ki kasa bin umarnina ba, wai Safiya sai yanzu da har muka tara yara biyu, wallahi kin bani mamaki. Kuma bari ki ji, na faɗa miki ya zama dole ki kwashe kayanki daga nan zuwa jibi, don a satin nan za su zo jere, su ma na kicin ɗin ki san yadda za ki yi da su, don da ƙyar ma ta yarda za ku haɗa kicin ɗin. Yanzu kayan da ta siya ma dole ta rage su. Ke kin ci amarcinki daga gida wadatacce, ita za ta yi komai a ƙuntace." Ranta ya ɓaci sosai, duk yadda ta so ta dake ta faɗa babu babu daɗi sai ta kasa, saboda ba ta saba sa'insa da shi ba, kuma faɗa ba halinta ba ne. Muryarta na rawa ta ce, "Ban yarda ba kuma ba zan yarda ba. Zan rage kayan kicin ɗin amma ba zan bar ɗakina ba." Ya ce, "To mu zuba ni da ke, na ga wanda zai ci riba. Ga kuɗin mota nan kuma kar ki kai dare." Ya faɗa yana jefo mata 500 ya fice. Ta zauna ta fashe da kuka. Yaranta da aka yi komai a gabansu suka zo suka raɓe a jikinta, sai haɗa su ta yi ta rungume su tana kukanta ta ce, "Allah ne gatanmu." Ta jima a haka sannan ta tashi ta shirya yaran, ita ma ta shirya. Ba ta yi zaton ma zai bar ta ta je gidan ba. Ƙarfe 10 suka bar gidan. Da ta je ta tarar da baba yana shirin fita, suka gaisa da Umma. Ta shiga ɗakin baban. Bayan sun gaisa ya ce, "Gidan lafiya dai ko? Ya Salihun, ya Salisun?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Bari na fita, ai kuna nan har yamma ko?" Ta ce, "A'a, ya ce kar na kai dare, dama baba magana nake so mu yi." Ya ce, "To ina jinki Ummi." Ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Baban Na'ima ne dama zai ƙara aure." Ta tsagaita, baban ya ce, "To aure kuma? Allah ya sanya alkhairi, ban ji labari ba kuwa." Ta ce, "Ai ya ce zai kawo maka kati, saura sati ɗaya ma auren." Ya ce, "To Allah ya nuna mana, ai dole babu wata matsala ko? An zo gurin." Don haka idonta ya kawo ruwa ta ce, "Baba akwai. Kaga ya ce dole na kwashe kayana daga ɗakin na koma ɗaki ɗaya. Ita amarya kuma ta zauna a ciki da falo, kuma kicin ma wai rabawa za mu yi." Ya ce, "Subhanallahi." Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya ce, "Ki yi haƙuri, zan yi magana da shi." Na ji ta gyaɗa kai. Ya ce, "Ki ƙara haƙuri, kin ji? Yayanki ne fa. Za mu yi magana insha Allahu, za a daidaita komai." Ta ƙara gyaɗa kai tana tausayin kanta da baban, saboda a zaton shi har yanzu da yayanta take tare, bai san tuni yaya ya tashi daga wannan matsayin ba, yanzu ya zama Salisu. Kuma mijinta irin mijin da kuke haɗuwa da shi sama da taka haƙoranta cif a baki, ya aure ka ba tare da kun tantance ainihin zuciyar mutum ba. Ya yi zaton har yanzu yayanta ne mai tare mata rigima ya kuma rufa mata asiri. "Ni zan fita, ku gaida gida," ya faɗa yana ajiye mata 1,000.
Ta yi godiya sannan ta fito. Suna fira da Umma, ita ma ta faɗa mata zancen auren. Babu yabo babu fallasa ta ce, Allah ya rufe asiri. Bayan azahar ta mata sallama ta tafi gidan yayanta da ke ƙasan layin, da yake sun saba da matarsa sosai. Suka dinga fira, ita ma ta faɗa mata ƙarin auren, ta dinga ba ta shawarwari, ta ce su za su zo ranar tariya, yayan nata baya gari. Saboda haka bayan ta yi sallar la'asar ta tafi gida, tana jin nauyin zuciyarta ya ragu, kuma ta ji daɗin da Baba ya ce za su zauna da baban Na'ima. Ta san shi ma bai goyi bayan tsarin ba kenan. Sai da ta leƙa gidan Maman Affan suka gaisa sannan ta shiga gidan daf da magariba. Tana saka ƙafa a gidan taku ɗaya biyu ta yi ta tsaya cak, kamar yadda komai nata ma ya tsaya ya daina aiki na sakanni, sannan ta fara bin kayan da ta gani zube tsakar gida da kallo. Kenan har an kawo kayan amaryar? Ta tambayi kanta sannan ta ɗauki kai daga kallonsu ta shige su Na'ima da suke tambayar ta kayan waye. Sai dai tana tura ƙofar ɗakin ta ji ta a buɗe, gabanta ya faɗi ganin ɗakin kamar an yi sharar babu komai a ciki. Ta ƙarasa ɗakin gaban, nan ma wayam, tamkar burodi da ya tsumu a cikin shayi. Haka ta fito jiki a sake. Sai yanzu ta lura da kayan gabanta ne, ashe har ma da katifarta jagwab. Ta zauna a baranda, hawaye suka mata sallama. Tana nan zaune har aka kira sallar magariba aka idar, ta kasa tashi sai da ta ji shigowar shi sannan ta ɗago kai ta kalle shi. Ƙure shi ta yi da kallo tana so ta gano wani canji a tare da shi wanda zai tabbatar mata da Salisunta ba Salisunta ba ne yau ya yi mata haka, amma ba ta ga komai ba sai mijinta Yaya Salis ɗinta, mai ƙaunarta da tausayinta, mai goyon bayanta. Ta matso ƙwalla daidai lokacin da ya ƙaraso kusa da ita. A dake ya ce, Safiya, ni na fito da kayanki. Saboda ni ne mijin ke ce matar, kuma gidana ne, don haka wannan ɗakin ɗayan shi ne na baki, a shi za ki zauna. Kayan sawarku suna ciki, su wannan gobe zan shigar miki da su. Kujerun kuma na ga idan kika bar su a tsakar gida, yanzu damuna ce za ta shigo sai su lalace, shi yasa kawai na siyar da su. 30,000 aka siya, kuma da yake ban ƙarasa shirye-shirye na ari kuɗin, daga baya zan baki insha Allahu. Tunda ya fara maganar kanta yana ƙasa tana hawaye har ya gama. Suka yi shiru na tsawon lokaci, shi yana tsaye, yaran kuma suna ta wasansu suna ɗarewa kan katifar. Can dai sai ta bashi tausayi, ya sanyaya murya ya ce, ki yi haƙuri don Allah, bari na shigar miki da katifar nan. Ya faɗa yana kiciniya ya janyo katifar. Yayana, ta kira shi cikin wata murya da ya jima bai ji irinta ba. Wannan muryar tun ta ƙuruciya wacce take bashi matuƙar tausayi. Daɗin daɗawa ta daɗe ba ta kira shi da wannan sunan ba. Tun bayan aurensu ta canza masa suna take faɗa masa na soyayya. Duk wanda ya zo bakinta bayan haihuwar Na'ima kuma sai ta saka masa baban Na'ima. Tun daga nan in dai ta ce masa yaya, to magana ce mai mahimmanci. Yanzu ma jikinsa ne ya yi sanyi ƙalau, bai jiyo ba har sai da ta ƙara yaya. A hankali ya ƙaraso ya zauna a gefenta. Sai ta fara kuka ta ce, yaya, yaya, kai dai nake kaiwa ƙara, ka bi min haƙƙina, amma ban sani ba ko yanzu ka zubar da wannan amincin da ƙaunar da Allah ya ƙulla. A sanyaye ya ce, ƙanwata, ke ce dai har abada, hakan yana nufin ba zan zubar ba. Ta ɗan ji daɗi kuma ta tabbatar da tabbas yayan nata yana cikin hayyacinsa. Ta ce, yaya, ƙara na kawo maka, ƙarar mijina. A shekarun baya muna zaune lafiya, amma tun da ya fara zancen ƙara aure ya juya mini baya, ta kai yau ya fitar mini da kayana waje saboda wata za ta maye gurbin ɗakunana, kuma ya hana ni kuɗin, ya zan yi yaya? Lokaci ɗaya ya tuna abubuwa da dama kuma masu nauyi da ya haddasa mata Cunkosuwar ƙirji. Sun jima a haka ya kasa cewa komai. Ta sadakar ba shi da wata magana, don haka ta tashi ta kama hannun yaranta suka yi hanyar fita daga gidan. Ya tashi da sauri ya tare ta, ya ja hannunta ya dawo da ita, ya zaunar, sannan ya ce, ba ki da gidan da ya fi nan, don haka ba za ki je ko'ina ba, za ki zauna da yayanki har abada. Da ƙarfi ya fiske ta ce, a'a, wannan ba yayana ba ne, mijina ne. Ya ce, yayanki ne kuma mijinki Safiya, mijina bai kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri ki bi umarninsa, ke ce da riba nan gaba insha Allahu in dai kina jin maganar yayanki har yanzu. To kar ki sake cewa komai, ki yi haƙuri kin ji ko? Ta ƙure shi da kallo, yayin da shi kuma kunya ta mamaye ilahirin jiki da zuciyarsa. Ya tashi don kallon waɗannan idanuwan nata, ji yake tamkar hukunta shi take yi. Tana zaune ya shiga da katifar ya ɗauki tsawon lokaci yana ta gyara ɗakin, sannan ya fito ya ce, ki yi haƙuri, bari na karɓo muku abinci, ba sai kin yi girki ba. Ya fice yana jin zuciyarsa babu daɗi. Kiran sallar isha'i ne ya ankarar da ita ba ta yi magariba ba, don haka ta tashi ta yi alwala ta shiga ɗakin da yaran tuni sun riga ta shiga ta nemo sallaya ta tada sallah. Bayan ta idar ta shiga ƙarewa ɗakin kallo har net ya ɗaura mata a katifar. Ɗakin babba ne don ya so ya fi falon girma da banɗaki a ciki. Yanzu ta riga ta gane wannan yayan nata na wancan shekarun ne, ya mutu babu shi a raye, gangar jikinsa ne kawai a nan Salis, don yayanta bai taɓa yi mata irin wannan hukuncin ba, don haka ba za ta sake kiransa da yaya ba, ballantana ta kai masa kukanta. Kamar yadda ya faɗa ne, ba ta da inda ya fi nan ɗin, don haka ta saka a ranta za ta yi haƙuri, za ta yi haƙuri, za ta jure. Kaza ya siyo musu da lemu da kanshi ya juya musu a faranti, ya ɗauko kofuna ya zuba musu lemu sannan ya fita daga gidan. Yau sai ya kasa zuwa wurin Amira. A nan ƙofar gida ya zauna don yana tsoron kar ya yi nisa ta fice daga gidan. Sai wajen 9 da mintuna ya tuna da kiran da babanta ya yi masa. Nan take ya tashi ya tafi. Bayan sun gaisa baba ya ce, Salisu, ashe aure za ka yi, ai ban ji labari ba ɗazu da ta zo. Sai ɗazu da ta zo. Cike da kunya ya ce, eh wallahi baba, da yake ba a buga katin gayyatar ba, daman zan kawo maka ai. Baba ya ce, masha Allah, gidan lafiya dai babu wata fitina ko? Ya ce, lafiya ƙalau baba, babu komai wallahi. Ya ce, ai haka ake so, to sai dai ɗazu ƙanwar taka ta zo mini da zancen akan ɗakunan gidan. Wai ka ce sai ta kwashe kayanta daga ɗakunan biyu ta koma ɗaki ɗaya. Su ɗaki biyun ka saka amaryarka ciki, me yake faruwa ne? Tunda ya fara maganar, gabansa ya fara faɗuwa, ya haɗiye wani yawu don baya so ko kaɗan baba ya san da matsala a tsakaninsa da Safiya. Don shi kansa ya san irin halaccin da baba ya masa idan ya ji ya cuci Safiya, ko bai yi masa magana ba, shiru ma sai ya hukunta shi. Ya ce, eh baba, dai wata matsala ba wata matsala ba ce, wallahi ƙarin auren ne ya zo babu shiri, da yake umarni ne daga sama. Eh mama ce ta ce sai na ƙara aure, to kuma akwai fili da na siya kwanan baya, amma ko bulo ɗaya ban fara sakawa ba, sai na ga tunda da ɗan guri a gidan me zai hana na haɗa su kafin Allah ya hore mini. To da yake ita ƙanwar tawa daman kwanaki ta riga ta siyar da kujerunta ta fara wani ɗan kasuwanci irin nasu na mata da kuɗin. Sai na ga tunda iya kayan gado ne me zai hana ta koma ɗaki ɗaya kawai kafin a san yadda za a yi. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode,